Al'umma kowa na yabawa.
Alwahada suna faɗakarwa, sannan suna wa'azantarwa, sannan suna nishaɗantarwa.
Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV.
Shirye-shirye ba su ka.
Yabawa.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Ɗan uwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. A yau muna ɗauke ne da bayanin yadda za mu kare account ɗinmu na WhatsApp daga hacking, wato masu hacking ɗin account ɗin WhatsApp. A bisa ga idan muka yi la'akari abubuwan da yake faruwa a yanzu, musamman a abin da ya shafi WhatsApp, za mu ga sau da yawa ana wato hacking ɗin account ɗin mutane. Idan aka yi hacking, sai a riƙa tura wato saƙonni na damfara da sunansu, ko kuma a riƙa tura wato bidiyo ko kuma hotuna na batsa da sunansu, wanda a hakan wasu sai su aza kamar su ne, alhali kuwa an yi hacking ɗin account ɗinsu ne. Wannan ya sa muka ga ya dace wato mu yi ma masu bibiyan wannan channel wato mai albarka bayanin yadda za su kare account ɗinsu na WhatsApp daga hacker, masu hacking ɗin account kenan. To, ba tare da mun ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin shirin, muna roƙo gare ku, idan wannan shine karon farko na zuwan ku wannan channel ɗin mai albarka, to muna roƙon ku da daga ƙasan wannan bidiyo ɗin, wato za ku ga daga nan ƙasa, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. To, muna roƙo gare ku ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna wannan alamar ƙararrawa ɗin, saboda a sanar da ku wato daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Sannan ku danna mana like. Ga shi WhatsApp ɗinmu, in muka shigo ga shi kamar haka. To, daga nan sama, idan WhatsApp ɗinmu ya buɗe, daga nan sama akwai ɗigo guda uku, wato wanda da na yi circling kenan. To, sai mu shiga wa'innan ɗigo ɗin, sai mu shiga ciki, sai mu zo daga nan wato ƙasa, wato nan kenan wajen setting ɗin nan, sai mu shiga cikinsa. Bayan mun shiga setting, zai kawo mana guri kamar nan. To, a nan sai mu zo za mu ga inda na farkon nan inda aka rubuta account privacy security change number, sai mu shiga ciki. Idan mun shiga ciki, to a nan na uku za mu ga wato wannan two step verification. To, sai mu shiga ciki. Bayan mun shiga ciki, to nan daga ƙasa za mu ga inda aka rubuta enable, wato nan daga ƙasa kenan, inda na yi circling ɗin nan. Inda na yi circling ɗin nan, za mu ga an rubuta enable, sai mu danna enable ɗin. To, a nan zai ce mu shigar da number da muke son ya zama wato password da za mu kare account ɗinmu da shi. Sai mu shigar da number kamar haka. Bayan mun shigar, zai ƙara tambayan mu number, sai mu ƙara shigarwa. Bayan mun shigar, zai tambaye mu mu sanya Gmail address ɗinmu, sai mu sanya Gmail address ɗinmu. Bayan mun je na gaba, zai ce muyi confirming ɗin Gmail address ɗinmu, sai shi ma mu ƙara sanya Gmail address ɗin namu. Bayan nan mun yi, sai muyi saving. Gashi ya yi applying. Yanzu account ɗinmu, sai mu danna done ɗin nan. Yanzu account ɗinmu ya kare, mun kare account ɗinmu, wato mun yi two step verification kenan. Babu wanda zai iya shiga account ɗinmu sai ya san waɗannan lambobi na sirri da muka sanya. To, kuma abu na biyu wanda kusan zan iya cewa shine na ƙarshe wanda yake da kyau mu sani shine, idan aka turo mana message ta number wayan da muka buɗe account da shi, to kamar yadda muka sani da usually dama su wato masu WhatsApp account, idan za ka buɗe sai an turo ma number sirri na verification. To in aka turo mana number, wani ya kira mu ya ce ai an turo mana wani code, ya samu kuskure ne, mu faɗa masa code ɗin kaza kaza, to kada mu yadda, saboda ta hanyar nan suna yin hacking ɗin account ɗin mutane. Kai ka aza eh kuskure ya samu aka turo mai wani code, zai iya cewa yana yin wani abu ne sai ya manta ya sa number ka, aka turo wasu code ka gaya masa. To kana gaya masa, to in ya sa wannan number ɗin zai ƙwace ma account ɗinka na WhatsApp. To yana da kyau mu kiyaye,